We are here to equip the officers here present with the necessary skill to raise awareness of citizen tax rights.
Hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta Jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar kamfanin ƙwararru na Prime Initiative sun shirya bita ta yini guda ga jami'an hukumar domin faɗaɗa iliminsu na karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma domin tabbatar da gaskiya da amana wajen tattara kuɗaɗen shiga. A jawabinsa a lokacin bitar, shugaban hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta Jihar Jigawa, Malam Nasir Saba Idris, ya ce farfaɗo da shirin karɓar ƙorafi daga masu biyan haraji zai taimaka wajen bunƙasa samun kuɗaɗen shiga a Jihar Jigawa. Nasir Saba Idris ya kuma ƙara da cewa daga cikin sabbin tsare-tsaren da hukumar ta fiddo da su sun haɗa da shirin ɗaukar ma'aikata na wucin gadi, wato J-Tax, waɗanda za su taimaka wa hukumar wajen karɓar kuɗaɗen shiga da kuma wayar da kan al'umma muhimmancin biyan kuɗaɗen haraji.
Magance wannan ƙorafin. A wannan tsari mun fito da shi, mun sabunta shi ta yanda kowane mai biyan kuɗin haraji zai ji daɗinsa, kuma duk wani wata matsala da yake da ita za a magance masa ita cikin sauƙi. Kuma mun ɗora wannan, wato mun ɗora wani fom a manhaja tamu ta yanar gizo wanda za ka shiga ka cike ƙorafinka ka tura, za mu gan shi ta ɓangaren mu, kuma za mu ba da ansa kamar yadda ya kamata, kuma cikin ƙanƙanin lokaci za mu magance dukkanin matsalar da aka shigar da ita. Kuma bayan haka akwai layukan waya waɗanda muka fitar da su, waɗanda waɗannan layi ba su da wani aiki illa a shigar da ƙorafi ta ciki, kuma mu ɗauka mu ba da ansa.
Da yake gabatar da muƙala, mataimaki na musamman ga hukumar kan al'amuran shari'a, Barista Murtala Isa, ya yi jawabi kan yadda za a inganta wayar da kan masu biyan haraji da kuma jan su a jiki.
Fahimta ko? Rights shi ne abubuwan da shi wanda zai mara taxpayer kenan. Ana muna mu ne, ku ne da za ku je gurin ko hannu da za mu je gurin masu karɓar harajin. To wani haƙƙi shi wannan mai biyan haraji yake da shi a kanmu? Wannan shi ne rights.
Haka zalika, jami'in da ke ba da bitar, Mr. Simon Olatunde, ya gabatar da muƙala mai taken gudunmuwar karɓar ƙorafin masu biyan haraji wajen inganta samun kuɗaɗen shiga. Tsarin karɓar ƙorafin masu biyan haraji tsari ne da kan baiwa al'umma damar miƙa ƙorafe-ƙorafensu ga hukuma tare da magance matsalar nan take. Adamu Bala, labaran JTV.